Ba tarbiyya bace irin ta addinin Musulunci. Sannan abin da ya fi komai muhimmanci tarbiyya shine wato tarbiyyar abin da mace take ƙudircewa a zuciyarta da abin da bakinta yake faɗa. A Musulunci an mana tarbiyyar mu kaɗaita Allah Tabaraka wa Ta'ala da dukkanin ayyukanmu da maganganunmu na fili da na ɓoye. To ko a zuciyarki kar ki ɓoye jin cewa boka yana tasiri. Ki ga cewa in baki je ba ai zan iya aike. Kina da wata ƙawarki da za ta yi miki maganin wai taurin kan mijinki, ko da za ta yi miki maganin abokiyar zama ba za ta shigo miki ba, ko wani abu makamancin haka. Da ke da ita duk daidai kuke, domin da baki imani ba da baki aike ta ba. Kuma duk wanda iya yarda da abin da boka yake yi to ya kafirce, yanda bokan yake kafiri shi ma ya kafirce. Saboda haka ƴan uwa, amfanin ilimi aiki da shi. Duk mai tarbiyyar da take zuwa makaranta ana gaya mata Allah ya ce, manzon Allah ya ce, zai yi wahala ai sati guda ba a yi magana cewa wa abudullah wala tushriku bihi shay'a ba. Allah madaukakin sarki ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Wa wasaina al-insana biwalidayhi. Allah madaukakin sarki yake cewa wa iz qala Luqman libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Duk inda aka buɗe a karatu zaki ji ana maganar mu bauta wa Allah kan mi shirka, mu bauta wa Allah kan mi shirka. To ki fahimci abin da ake nufi da shirka shine ko da roƙo ne ko wani abu wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ne zai yi, kike ganin cewa za ki kai ma wani mai sirkulle ko mai camfe-camfe ko mai tsafe-tsafe ko mai kulle-kulle ko mai tofe-tofe, namiji yake ko mace, a birni yake ko a ƙauye, ko da yana wannan abin da kwamfuta ne irin ta zamani, dan Kano kada wani boka ya yi surkullensa ya zo ya amfani da kwamfuta ki ga cewa ai wannan abu ne na zamani. Wallahi ko da ita yake bugu, a madadin bugun ƙasa zama yana buga da kwamfuta, ya faɗi wani abu ya ce gashi abin da sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ne yake yi, ya ce shi ma yana yi ko zai yi ko ya yi, to kar ki yadda da shi. Kuma ki hana duk wacce kika ga za ta iya, wato tana da alaka da ke, tana zuwa gurinsa, ki hana, ki rage masa kasuwa, yar uwa. Domin bayan ka sani to fa sai kai ƙoƙari ka sanar da wani ko. Allah ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihati ko wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Malamai suka bayani shi ne cewa ka sani, kai aiki da shi, sannan kai kira zuwa akai. In ba haka ba zuwa makarantar mu bai yi amfani ba, matuƙar mata ba mu daina shirka ba. Ki mai da al'amarin ki ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ki yi dogaro da shi haƙiƙanin dogaro. Ki san matsayin Alƙur'ani a gurinki. Alƙur'ani waraka ne, Alƙur'ani magani ne, Alƙur'ani yana warware sihiri. Ko baki san ayoyin da suke warware sihiri da sirkulle da camfe-camfen da waɗansu suke ba, wallahi shi Alƙur'anin kawai kina karanta shi yana dagargaza aljanu, yana watsa su, yana korar su, yana hana su shigo miki, ballantana su cutar da ki. Ga azkar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba da, idan kina yin su safiya da maraice, to ba wani aljani da zai rinka matsowa ballantana ya cutar da ke. Amma muna ƙiuya, muna ƙailula, ba ma yi, ba ma san mi ƴaƴanmu ba mu saba mu zaunar da su mu koya musu azkar din bayan sallah ba ma, balle mu nuna musu na safiya, balle mu nuna musu na maraice. Amma yara an sake su, su ne sa je ƙwallo, su ne sa je kallo, su ne sa je yawo, su ne kaza, suna ta yawo a juji, suna ta yawo a guraren da suke ebo shedanu, suna yawo a kwararo irin yadda ƴaƴan awaki suke yawo. Alhanin su kuma mutane ne, kuma mutum mai daraja ne, Allah ya darajanta ɗan adam. Saboda haka mu girmama ƴaƴanmu, mu tattalo su, mu tarbiyantar da su, ki ga yadda za su yi fice. Ƴaƴanki za su yi fice. Ƴaƴanki duk wani abu da ya taso na surkulle za su ci a ca aka yi makaranta qul huwallahu uku, qul a'udhu birabbil falaq uku, qul a'udhu birabbin nas uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda yake yin haka ya isa masa. Ai ayatul kursiyu, ai karanta addu'o'in su bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim, da sauran abubuwan da suka zo na azkar. Wannan tarbiyya ce, yar uwa.